Kuɗi ba zai kwaci mutum ba, mulki ba zai kwaci mutum ba, iya bakar magana ba zai kwaci mutum ba, duk wani abu a duniya wallahi ba zai ƙwace shi ba. Abu ɗaya ne zai kuɓutar da mutum, shine mai shine addini. Shi yasa dukkan ni'imomin da Allah ya mana a duniya, wallahi alazim, babu ni'imar da ta kai addinin musulunci. Kowace ni'ima da ka sani babu ita. Mafi kololuwan ni'ima da Allah ya maka da za ka riƙa tunawa kanka every day shine Allah ta'ala ya yi ka musulmi. Ba ka da ni'imar da ya wuce wannan. Ba ni da wata ni'imar da a duniya ta wuce wannan. Duk wata ni'ima bayan wannan ne. Salmanul Farisi radiyallahu an da yake ya wahala matuka da gaske gabanin ya samu shiriyar musulunci, an ce waye babanka? Ya ce anabunul islam, babana shine musulunci. Abil Islami la abal li siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamim. Babana shine musulunci, ba ni da baba sai addinin musulunci.